Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Babu abin da ya kai rayuwar aure albarka. Wannan shine taken wannan zance namu. Jaruma Fati Ladan ne da mijinta, wato Comrade Yarima Shettima, suke bikin cika shekararsu 7 da aure, wanda idan har ba ku manta ba, wato a ranar 20 ga watan 12, wato watan Disamba ta shekara ta 2013, aka ɗaura auren jaruma Fati Ladan da Comrade Yarima Shettima.
Na ɗauka tana wanke mini duka ƙereji, nishaɗi na a kullum silar so ne na cirito.
Ko ba komai za mu iya cewa rayuwa ta yi albarka, domin duba da yanayin fuskarsu za ku ga tarin murmushi da fara'a a tattare da su, domin Allah ya azurta su da 'ya'ya, wato dukiya da kuma al'amura na yau da kullum na more rayuwa, wanda babu abin da za a ce wa Allah face a ce an gode masa a bisa wannan ni'ima da ya yi gare su.
Ban furta miki so ba sai da na san kin ɗauki hanya. Abin da yake tsakanin
Wani irin fata kuke gare shi ga wannan jaruma Fati Ladan da kuma mijinta Comrade Yarima Shettima, wanda suka kasance 'yan jihar Kaduna kuma suka kasance a jihar Kaduna cikin rayuwarsu ta aure a yanzu? Shin wani fata kuke gare su? Na san ba za ku rasa abin tofawa gare su ba na taya su fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya ƙara dafawa rayuwa ta ci gaba da haskawa cikin walwala da farin ciki. Muna sauraron ra'ayoyinku game da wannan al'amari, domin al'amari ne na taya juna murna.
In ma ka fara tino dai ba za ka dusa shi haske na Bintu bani a idaniyata. Dalilai na na ƙaunar ki na da yawa, in rufe su yafiya. Ni dai na san a ƙaunar ki tuntuni na yi nisa da zurfi. Haɗuwar mu da ke silar manta wai soyayya na da zafi. Na kan tina murmushinki yana haska mini zuciyata. Sarauta tuni na baki, ke ce mai jarraga mata. Kina so na, ina son ki, me ya rage tun da mun aminta? Zurfin nazari nake yi, da ke ne zan gina rayuwata. Insha Allahu na san zaki saya mini kai da fata. Kamar in ɓoye komai sai na ga ya dace in furzo. Fatima Bintu, na san tintini kin ɗauke ni gwarzo. Kikan yaba hikimata, kin ce mini ina da ƙwazo. Hakan na sani murna, ina ji tamkar ba kamata. Ni na dace da mai so na Fatima Bintu, kina da kima. Ana shaidar ki gun kama kai, lallai kin sami girma. Abun birgewa Bintu, kikan yi shiru lokacin husuma. Ba kya furici da kashi yasa da kin yi ake fahimta. Kama kai ba ji da kai ne ba, masoyiya na goyi baya. Mutunci kai kake sai wa kanka, gaskiya babu ƙarya. Hakan yasa na zaɓe ki, zuciyoyin mu mu kai musaya. Na kan tina kwarjini na kikin ga mai tauraruwa ta. Na kan so in tarabar jikinki saboda kina da ƙamshi. Sautin muryar kin an ji za a yaba ta, tana da taushi. Na damu da cin abincin ki, bacci na ki gami da tashi. Abin da yake cikin rai na ban furta ba, sarauniyata. Na kasa fasalta kyawun ki, in zan fara sai in kasa. Tsayuwar goshin ki ke sa in gano baki da wata makusa. Kallon labbanki har ma idanuwa ba sa mini ginsa. Ko da ba kwalliya kinki ya kai baki na ya furta. Abin daɗi cikin rai na kin ce min na zama sarki. In daɗi da hakan kina so mu jera tare, kikan ji shauƙi. Ki ɗauki kula da ni gunki ya zamto miki wajibinki. Me zan yi da zana saka wa mai sona Fatima Binta? Ba zan tuya mance da albasa ba da akwai dalili. Akwai ilimi a gumbinta, na san kun gano misali.
Tana aiki da shi ga ibada ga kyawu na hali, tausayinki na sama auni hakan ya sa kika ba surata. Wasu na ga suna soyayya ne don abin duniya tsakani. Ke kuma halinki ko ban da shi kina iya tausasa ne. So dan Allah tsakaninmu na san shi ke kau da rauni. Ko mun yi faɗa mu kan shirya kan mai da kanmu habibiyata. Buɗe hannu mu gode wa Rabbi saboda yana da girma. Cikin girma da baiwarsa ne muka zama cikin salama. Mi salati mai yawa kar mu zauna gwara mu ba da himma. Allah zai ba mu lada, za mu rabauta dukan mu kwata.